Assalamu alaikum al'ummar jihar Zamfara da musulman duniya duka. Yau rana ce wadda Allah ya sa bayan mun yi a cikin ibada da ya samu yi na watan azumi na wannan shekara, kuma muka kai ƙarshen shi yau 1 ga watan Shawwal, wato ran safiyar sallah kenan. Muna roƙon Allah ibadun da mun ka yi, Allah ya sa mu samu nasara, ya ba mu aljanna akan wannan ibada, ya yafe mana kurakuranmu, kuma ya yanta mu cikin wannan zai yanta da wannan shekara. Da wannan nake son in wani wannan dama na zama na makaddashin gwamna a yau, kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, a madadin shi mai gidana Dr. Dauda Lawal, in wa jama'ar Zamfara murna da ganin wannan rana, kuma Allah ya sa mun yi lafiya, mun wanye lafiya. Wanda suka rasu cikin wannan lokaci, Allah ya ji kansu, kuma Allah kyauta mu tamu in tamu ta zo. Ina son in kwanan da wannan dama in jawo hankulan jama'ar jihar Zamfara, musamman yara da matasa, akan shagulgulan sallah. Don Allah kowa ya shagulgulan sallah kamar wanda ya dace, kamar wata doka ta bayar, kuma in yana yiwuwa ka yi cikin iyalinka da kuma waɗanda suka saba da su, ba tare da kayi wani abin zai kawo matsala a ƙasa ba. Da wannan nake cewa jama'ar Zamfara, muna godiya ga Allah, muna godiya gare ku irin ƙarhin da kuka sa na tsaya ku yi addu'o'i na musamman ga jiha akan sha'anin tsaro. Kowa ya san an samu sauƙi ga sha'anin tsaron bana, domin kwanaki akai ba a ce ga abin da ya faru ba, saɓanin dauri. Allah mun gode maka. Jama'a Zamfara, muna godiya na ƙoƙartawa kuna mana wannan addu'a don samun zaman lafiya. Ina so in wani da wannan dama kuma in kira jama'ar Zamfara da su ci gaba da addu'ar da suka saba ganin an kai ƙarshen wannan abu, wato ma'ana matsalar tsaro. Mai gida Gwamna Dauda Lawal, sadda duk yake Zamfara da wajen Zamfara, ba abin da yake tunani bayan ya za a kawo ƙarshen matsalar tsaro. Shi ɗaya a zuciyarsa, ya za a samu zaman lahiya a jihar Zamfara. Wannan shi ne gaban da muna roƙonku a ci gaba da mana addu'a. A sanadiyar wannan ya sa ga tunaninmu kuma muna ganin shi ya dace, lokacin da muka samu kanmu na jama'iyyar da ta kawo mu kan mulki, jam'iyyar PDP, ta samu matsala a national, kuma muna ganin ba za ta kai gaya ba kamar da muka tunani, har muka tunanin canza sheka mu koma wani fati. Wani fati ne? Muka roƙi Allah da kuma addu'o'i da shawarwarin mutane, muga babu abin da ya kamata mu ba fati da ya kamata mu runguma irin APC, wato wanda ke da shugabancin ƙasa. Wannan bai sa masaba da tunanin shi Gwamna Dauda na ganin idan ya koma APC, cewar da ake yi muna da namu wani aiki, national na da wani aiki, zai zama aiki guda gare mu mu tunkari harkar tsaro, wato mu ga ƙarshe ne da ikon Allah da samun zaman lahiya da kuma kawo ci gaba a jihar Zamfara, a ɗora ga inda yake ci gaba, domin kowa ya sa a jihar Zamfara an samu ci gaba. Ina kira ga jama'ar Zamfara su taya mu addu'a, su riƙa mana wannan aiki, mu ga mun kai gaya domin zaman lahiya a jihar Zamfara. Ƙarshe, ina kira ga mutanen jihar Zamfara da su sani Gwamna Dauda Lawal ina tare da shi 100% akan duk program ɗin da yake, ina kula da shi. Wallahi, wallahi, wallahi ba a taɓa samun wani gwamna mai tunanin yadda yake so ya kai Zamfara ba a inda za ta samu takwarorinta da kuma in ta samu kanta domin ci gaba. A ba shi goyon baya, a ba shi goyon baya. Ƙarshe, ina kira ga jama'a Zamfara, muna godiya.
Muna godiya, Allah saka muku da alheri, kuma Allah gwada mana baɗin baɗaɗa ta magana Hausawa. Na gode ƙwarai a madadin Gwamna Dauda Lawal.